Sauti na huɗu, tarihin manzon Allah da yake zo muku daga cibiyar Mutahidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A lokacin da aka rubuta tarihin Annabi, siyasosi na al'ummu suna da muni sosai. Wayannan siyasosi na al'umma da kabilu da sarakuna da kuma ilimin al'umma game da musulunci da kuma mu'amalarsu game da ahalin gidan Annabi, dukkaninsu ba daidai suke ba gaba ɗaya. Wannan abu ne shiryayye, tsararre, wanda duk ya ce wannan abu hakanan kawai ya faru ba tare da wasu sun tsara shi ba, to lalle ya ma jahilci tarihin al'umma. Duk abu da aka jingina Annabi na daga munanan abubuwa gaba ɗaya, mu sani da gangan ne, a sane, kada wani tsammanin wai kamar abubuwa ne wanda yake a an jingina Annabi su ba tare da wani tsara hakan ba daga fari, a samsam. A zamanin siyasar da take tana kyamatar annabin ne kansa, saboda shi Bani Hashim ne. Bani Umayya, lokacin da Mu'awiya ya zo kan mulki, sun yi ƙoƙari, sun yi siyasa mai tsanani cikin Annabi, sun assasa tsananin gaba da Annabi. Amma suna da wayo, ba za su fito al'umma su ce mu muke Annabi ba ne, a al'umma za ta gane su. Amma sai dai ƙirƙirori ruwayoyi da mu'amala ta Annabi, mu'amala wulaƙantawa, wal iyazu billah. Kai ka ce shine mafi wulaƙantaccen mutum a cikin society, haka suka yi mu'amala da shi. Kuma babu wani muhimmanci dangane da lamarinsa. Mu duba mu ga abin da ya zo cikin Kashful Gumma na Irbili, juz'i na 2, shafi na 352, da Dala'ilul Himari ko Humairi. Haka ma ya zo a cikin Alkafi, juz'i na 8, shafi na 395, Taysirul Matalib fi Amalil Imam Abi Talib, shafi na 108, da Kamusar Rijal, juz'i na 4, shafi na 270, cewa Zaid bin Ali bin Hussein alaihi salam ya halarci wajen Hisham bin Abdulmalik, sai ya ga ana zagin Annabi gun Hisham bin Abdulmalik, amma Hisham ya yi shiru, bai musu haka ba, bai faɗin haka ba, ba ruwansa. Khalid bin Maslamat al-Makhzumi da aka sani Alfa'u ya kasance murji, yana ƙin kuma Ali, yana yi wa Bani Marwan, sarakunan Bani Umayya, ana ce musu Bani Marwan, yana yin baƙoƙi da yake sukan manzon Allah a ciki. Kuma wannan Khalidin amma sihahu sitta in ka cire Buhari duk suna karɓo ruwa da gare shi. Mutumin da yake waƙa ta sukan Annabi, amma sitta siha in ka cire Buhari daga Muslim har zuwa ƙarshe suna karɓo ruwaya daga gare shi da hadisai. Duba littafin Buhusun ma'a sunna wasu salafiyya, shafi na 101, da kuma Dala'il Sirk, juz'i na 1, shafi na 29. Hakanan ma Amr bin al-As, ɗaya daga cikin Bani Umayya, ya musulunta lokacin Annabi, sannan kuma amma ya kasance daga cikin masu tsananin ƙin halayen Annabi, makiya Ali na farko na ƙarshe, shine wazirin Mu'awiya bin Abi Sufyan. Mai Isti'ab ya rawaito masa cewa a juz'i na 3, shafi na 193, da isa ba juz'i na 3, shafi na 195, wato sharhin Buhari, cewa bai yarda ba da ke wani Kirista da ya zagi Annabi. Wannan shine siyasar lokacin da Bani Umayya suke mulki. Siyasa ce ta kyamatar Annabi da rage darajarsa da buɗe ƙofar zaginsa da cin mutuncinsa da kuma kashe da yaƙar ahalin gidansa. Siyasar ta kai ga Mu'awiya bin Abi Sufyan ya so ya cire ashhadu anna Muhammadar Rasulullah daga kiran sallah, saboda tun farko babansa Abu Sufyan yana gaya wa Uthman bin Affan. Uthman bin Affan yana daga cikin manyan sahabbai, amma duniyar musulmi tana sa shi a cikin a matsayin farkon sarkin Bani Umayya kuma halifa na uku, amma farkon sarkin Bani Umayya. A cikin sharhin Risala, Da muke karantawa ta Kirawani, ce wa hadha al-adhan thalis ahdathahu umara Bani Umayya. A ƙasa zaka ga sun sa Usman bin Affan. Abu Sufyan ya yi zuga shi sosai dangane da mulki da halifancin Annabi, ya ce babu wata aljanna, babu wata wuta. Abu Sufyan yana ga ɗan sama Usman bin Affan, yana cewa da Usman bin Affan ɗana, saboda shi mana cikin Bani Umayya a kabila. Mugira ya zo jan Mu'awiya bin Abi Sufyan, sai je yana cewa ɗan uwan Hashimawa, wato manzon Allah, ya za a ringa shelanta sunansa kowace rana sau biyar, alhali Abubakar ya yi mulki ya mutu, sunansa ya mutu, Umar ya yi mulki, sunansa ya mutu, halifa shiryayye mafi ɗaukaka Usman bin Affan, a wajen Bani Umayya Usman bin Affan ya fi kowa daraja. So shi ma ya halaka, sai sunansa ya halaka, to ana ya mutu sai sunansa ya mutu. Amma ga ɗan uwan Hashimawa kullum ana shelanta sunansa sau biyar akan mimbari, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Shi wani me kuma ya rage alhalin ana shelanta sunansa sau biyar? Wallahi sai dai a binne da binne, wato sai ya cire ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, tunda wayannan sunansa yana mutuwa, shi ma sai sunansa ya mutu. Shi yasa zamu ga ma Mugira lokacin da ya zo wajen ɗansa, abin ya girgiza shi, magana Mu'awiya ta girgiza shi akan Annabi, sai ya ce ji'tukum min inda akfarin nas, na zo muku daga wajen wanda ya fi kowane mutum kafirci a duniya, wato Mu'awiya bin Abi Sufyan kenan. Mu duba mu ga hadisin dafanan dafanan Mu'awiya ya ce dole sai ya ce sunan ashhadu anna Muhammadar Rasulullah a cikin Al-Muwaffaqiyat, safi na 577, Sharhin Nahjul Balaga na Mutazali Al-Hanafi Ibn Abdul Hadid, juz'i na 5, shafi na 129 da 130, Murujuz Zahab, juz'i na 3, shafi na 454, Kashful Gumma na Irbili, juz'i na 2, shafi na 44, da Bahjus Sabbaga, juz'i na 3, shafi na 193, da sauran littattafai. Don haka ne ma za mu ga mai Murujuz Zahab Al-Mas'udi, shi ma Bahanifi ne, juz'i na 3, shafi na 454 da shafi na 455, ya kawo cewa don haka Al-Ma'amun sarkin Abbasawa, saboda tsananin ƙiyar da Mu'awiya yake da ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya sanya shi ma ya so a sa la'anan Mu'awiya a cikin kiran sallah kowace rana. Sai malamai suka ce ya bari, shi ma babu amfani. Shi ma Mu'awiya ya la'anci Sayyidina Ali shekara 80 ana la'anta Sayyidina Ali, amma wannan bai cutar da Ali komai ba, bai rage masa komai ba, ya ƙyale shi da halinsa na kin Annabi, ya riga ya mutu ya tarar da sakamako. Sai Ma'amun ya ƙyale, ya ƙi sanya la'anan Mu'awiya akan mimbarori. Wa sallallahu ala Muhammad wa.